على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a gurguje ‘yan uwa, wannan tambihi ne nake so in mana da kuma jan hankali zuwa ga gwamnatin wannan ƙasa Najeriya. A sanin kowa ne, tun daga lokacin da wannan cuta ta kunno kai ta COVID-19 a wannan ƙasa, kai ya rabu gida biyu, da wanda suke tsakanin masu ƙaryata da kuma tsakanin masu wato ainihin gaskatawa. Wanda sanadin haka yasa aka kulle mana duk masallatanmu na Juma'a, a wasu gurare ma har da masallatan hamsu salawat. Kimanin wata ɗaya da wani abu kenan tun kafin Ramadana, kuma gashi an shigo watan Ramadana, wata mai alfarma, an haramta ko an hana yin sallan tarawihi da tahajjud da kuma tafsiran Alkur'ani a masallatayya. Wayannan salloli duk sun tozarta, Juma'a ta tozarta, tarawihi ya tozarta, sannan tahajjud shi ma ya kama hanyar tozarta. A tambihin da nake so in shine a cece kuce da gunagunin da jama'a ke ta yi, sai muka gama da yawa jama'a sun mayar da al'amuran, sun ta'allakar da laifin rufe masallatayya akan malamai, akan cewa gwamnati ne, malamai ne suka ba ma gwamnati haɗin kai har aka rufe masallatayya. Ina ga duk duniya ba wanda ya san zai fi kowa sanin kiman addinin Musulunci sama da malami. Saboda wannan shaida ne kaɗa'an Allah ya bayar cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Lalle wanda suka fi kowa tsoron Allah a cikin bayin Allah su ne malamai, su suka fi kwatanta abin da yake na wato ainihin gaskiya. To batun magana da ake cewa saboda yadda al'amuran suka faru da farko a ƙasar nan, yadda muka gansa a China da yadda yake faruwa a ƙasan China, yasa da aka zo aka yi abin gagga-gagga wuta-wuta, sai aka rufe masallatayya. A wannan lokacin malamai ba su yi magana ba, amma jama'a su san cewa ba wai gwamnati ne ta gayyato malamai ba ko ƙungiyoyi, kama daga ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriyya ko kuma Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ɓangaren Kaduna da Jos baki ɗaya. Gwamnati ba ta yi wannan ba. Ina so jama'a su san wannan. Gwamnati ta gayyato malamai ta zauna da su akan shawarar rufe masallaci ko a rufe ko kar a rufe ba. Gwamnati ba ta yi wannan ba. Da haka tunanin da kuke dan wani ya same ni yana gaya min cewa malamai ne suka ba ma gwamnati haɗin kai aka rufe masallaci, ni ce wannan ba daidai ba ne, ba haka ba ne. Na farko, na yi waya da Malam Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna Kaduna akan mas'alar rufe masallaci da aka yi ta kiraye-kirayen a buɗe. Malam ya ce da yawa gwamnati, musamman gwamnatin Kaduna, ita bata zauna da malamai ba, ta yi gaban kanta ne. Sannan sai dai watakila an kira 'yan tsirare-tsiraru wanda ta kila dama wanda tafiyansu ɗaya ne da gwamnatin, kuma su ma ɗin da aka kira su aka zo aka zaunar da su, wanda a yadda muke ji kenan, kawai dai gwamnati ta gaya musu ita ra'ayinta ne kawai, ba wai ta buƙaci ra'ayinsu ba, a rufe masallaci kawai. Da haka sai aka ji kawai an yaɗa jami'an tsaro ana ba da sanarwa in ba a rufe masallaci ba za a kama limami. Wannan shine fa abin da ya bayyana fa kaɗan. Aka yi shiru. Sai daga baya sai abu ya zo bayyana cewa wannan abu da ake ta faman yi, maganar da muke yi akan cewa ga yadda COVID-19 yake, a sai bayyana akwai yaudara da ha'inci a ciki, kuma da kuma kutun gwila faɗa da addini a ciki. Me yasa? Saboda yadda abin ke faruwa a can ba haka ke faruwa a nan ƙasan ba. Neman kuɗi ake da shi, wannan kuma mun faɗa. Ba wanda ya karyata mu, kuma ba wanda ya ce ai kaza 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 kaza, mun fito mun da ba daidai ba ne. Gaskiya ne, ba wanda ke shakka akan wannan magana. Ita gwamnatin kanta ta san cewa ana amfani da wannan abin, ana cin kuɗin gwamnati, ana cin kuɗin talakawa. Saboda ka duba yadda abin ke tafiya, abu ya zama kamar farashi competition. Yau ya tashi, yau ya ƙasa, har sauri sauri ake ta yi, just in number. A lissafo su kawai a number. Ina marasa lafiyan ba su. Can kawai sai ga marasa lafiya sun ɗauki bidiyo suna nuna kansu. Kowa na ta harkokin shi kawai. Ba za ka ce mutanen nan ma sun taɓa wani ciwon kai ba.
To in dai ko haka coronavirus take a Najeriya, to gaskiya typhoid da malaria ya fi shi hadari. Da aka kuma yadda aka ranku zuwa ga typhoid da malaria, kuma typhoid da malaria bai sa an rufe masallaci ba. Wannan abin da ake yi ba daidai ba ne. Wannan yake ƙara nuna mana cewa gwamnatin Najeriya ta rena malamai, ba ta yi da malamai sai siyasa ya zo. Ku ko malamai sai ku ɗauki aniyar gyara, ku gane cewa duk wanda ya zo neman ku da sunan ku ba shi haɗin kai siyasa ya zo, yana so ya amfani da addini ne ya danna kanshi. Amma idan mas'ala ta addini ta taso ba zai iya magance ko ɗaya daga ciki ba. Wannan abin ban cire ma kowa hula ba, tun daga kan shugaban ƙasa har kan gwamnoni, ban cire ma kowa hula ba. Wannan kenan. Sannan mun da Sheikh Abdullah Gadon Kaya akan wannan matsala ta sallan Juma'a, shi ma can ɗin wallahi ya gaya min cewa babu wani kwamiti ko ta gwamnati da ta aiko cewa malamai su zo a zauna da su. Su ma can sun yi gaban kansu ne. Kuma a halin da ake ciki, yadda sallan take da girma a zukatan musulmai, ya kamata jama'a su, gwamnoni su sani da shugabannin ƙasa su sani cewa fa babu wanda ya san darajar addini sama da malamai, don suke gaya muku waye Allah, waye manzo Allah. Da haka idan al'amari na addini ya taso, kowa ban shi da nashi iyawa da ɓangaren sa. Kwarewan ku wajen shugabantar mu, kwarewan wajen mu gaya muku mai addini ya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa da sahabbansa akan abin da ya shafi addini, shi ke ba su fatawa kai, amma akan abin da ya shafi rayuwa sukan ba shi fatawa. Wannan shine abin da ya kamata jama'a su sani. Abin da gwamnati ta yi bai dace ba. Jama'a da kuke ta zargin malamai, ba malamai ba zauna da su ba. Balalo ya yi magana, Sheikh Abdullahi Balalo ya yi magana. Gwamnati ta yi gaban kanta, ba ta zauna da malamai ba. Yanzu ne ake ta kiraye-kiraye domin gwamnati ta dawo daga wancan ɗimuwar da ta shiga. Idan satan ne za su yi ta yi wannan NCDC ɗin nan da sauransu da suke ta faman tura mutane masa na rashin dalili cikin wayan mutane. Idan satan suke so su yi, ba mu hana su sata ba, su yi sata, amma da Allah su ban mutane su bauta ma Allah, su ban mutane su nemi halak ɗinsu. Amma ku je ku ta satan ku, amma ba sai fan fake da matsa ma talakawa domin ku ku cimma burin ku ba, don wannan zalunci ne. Ni da Abdullah Gadon Kai yake gaya ma akan yadda bakin ciki, yadda sallan Juma'a yake da muhimmanci cikin zuciyar musulmi. Yace akwai ɗan tsoho ɗan shekara 50 da ya ji an hana sallan Juma'a, bakin ciki ya sa ya yanke jiki ya faɗi. Shekara shi 50 ba a taɓa hana sallan Juma'a ba sai wannan karon coronavirus. Ya ce ya san mutane da uku wanda wato bakin cikin haka ya kashe su a Kano. Da azu da nake waya da Abdullah Gadon Kaya. Kuma malamai kun koma kun shiru, Sheikh Haifan ya fito ya yi magana. A wannan kadiyar fa bai kamata malamai su koma su yi shiru ba. Wallahi ku fito a gaya ma gwamnati gaskiya. Ko ina su fito su saki sako, wanda suke da ikon isa zuwa gwamnati su je su isa zuwa gare su. Mu dai ba mu da hanyar da za mu isa sai ta hanyar saƙon nan, kuma ya kai musu. Wannan abin da aka yi kuskure ne. Sannan abin da ya sake gano mana, abin da ya sake nuna mana shine wallahi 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 billahi alazim wannan abin fada da addini ne. Kuma mun gane cewa sai ta Yahudawa, domin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewa Yahudawa Allah ya ɓoye musu ranar Juma'a. Allah sai ganar ma al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Juma'a, sai suka fahimci ranar Juma'a, sai ya zama ana hassada ga Juma'ar da Allah ya ba mu ita. Sai sa za ga ana mata suna ta banza, a ce Black Friday. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi, Ibn Kasir ya kawo wannan hadisin cikin littafin tafsiri. Sannan Allah ya saukar da aya sukutun akan sallan Juma'a, ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a. Ya ko mutane, idan an yi kiran sallah zuwa ga ranar Juma'a. Ran da nake karanta wannan ayar ranar Juma'a da aka hana masallan Juma'a cikin sallar asuba, kamar in fashe da kuka haka ne, saboda bakin ciki ga Allah na kiran mu, gwamnati ta hana mu. Irin abin nan bai dace ba. Ku sani kuna da haƙƙi a kanmu, mu ma muna da haƙƙi a kanku. Maslahar juna. Shugabannin musulmai, ba haka ake addini ba, ba haka ake tafiyar da rayuwa ba. Wannan abin da kuka yi, wallahi sai Allah ya tambaye ku akan su. An zo kai ana ta propaganda, ana ta propaganda, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza. Kuma wannan yake ƙara tabbatar mana da kiyama ya kusa, ya zo ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa wani mutum ya zo wajensa, aka ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ce manzon Allah, yaushe za a tashi kiyama?
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya bashi ansa da cewa idan kaga an ɗora al'amari akan inda bai dace ba, to Annabi ya ce ka fantazir sa'a, ka jira kiyama. Duk wannan abin da kuke kuna maslahar rayuwa kuke duba ma baka duba maslahar addini. Kuma ku sani ita kanta rayuwan an yi ta ne dan maslahar addini. Dan Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljanu ba sai dan su bauta ma, haka Allah ya faɗa. Manufar ma halitta ma dan bautan ne. Me yasa za mu tozarta bautan saboda rayuwar mu? Wa man azlam mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fi hasbuhu wa sa'a fi kharabiha, haka Allah ya faɗa. Wallahi ko ka je ko ka so ko gwamna kake waye kake, wallahi wannan abin faɗa da addini kake, ba wai kana taimakon al'umma ba ne. Kar ku ce mana wai kuna taimakon talakawa ne, wallahi ba taimakon talakawa kuke ba. Kar ku ce mana kuna kishin mu ne, ƙarya kuke, ba kishin mu kuke ba. Kowane kowa sai ya ce wai ana duba rayuwanku ne. Lokacin da yan Boko Haram sai ya kashe mu, me kuka yi? Lokacin da yan bindiga suke tare mutane a hanya Abuja, me kuka yi? Lokacin da yanzu har yanzu a Katsina kashe mutane ake yi. Ko na mutane na kashe a Najeriya? Amma yan bindiga a rana ɗaya su kashe mutane 100, amma wani mataki ake ɗauka? Wancan bai sa a rufe masallaci wanda sai wannan wanda dukkan mutanen da ya kashe ya kai 1000 ne. Boko Haram ne ta kashe. Yadda muke faɗi cewa ana amfani da Boko Haram wajen neman kuɗi, shi ma wannan haka yake. Wanda kuma zai ce mana ƙarya ne. Aka yi amfani da Boko Haram wajen neman kuɗi, an cinye kuɗin makamai, an cinye kuɗin yan gudun hijira, da bare kuma wata corona virus. Wannan ita tafi sauƙi wajen zalunci a kanta. Amma wala muna faɗa ma gwamnatin Najeriya da sauran mabiyanta da waɗanda suka ba da haɗin gwiwa da goyon baya akan rufe masallacin Juma'a. Wallahi billahi lazim kun taro yaƙin da ba za ku iya ba. Ma'ana kuna yaƙi ne da Allah ba da muki yaƙi ba. Sannan yaƙi da kuke da talaka, kuke zaluntar su wajen hana su fita su nemi abin da za su ci, wallahi kun taro yaƙi da Allah ne ba ku sani ba. Duk zaluncin da kake yi, wallahi Allah yana ganin ka. La tazlimanna idza kunta muqtadiran, inna adh-dhulma yarji'u uqbahu ila an-nadami, haka ma da ya faɗa. Tanamu aynaka wal mazlumu min tabiyin yad'u alayka wa aynullahi lan tanami. Haka wannan shine saƙon ku isan ma gwamnati wannan saƙon cewa idan tana son kanta da lafiya kuma ta wanye lafiya tsakaninta da ubangijinta da kuma talakawanta, wallahi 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 ta buɗe masallatan Juma'a, ta buɗe wajajen ibada, mu koma zuwa ga Allah. Dan wannan rufin bai da amfani, bai kama mana komai ba sai hasara. A ga mana amfani da ya kama mana hasara kawai da tozarci ya kama mana. Amma in kun ji lokaci ne tsakaninku da Allah, da Allah ya alkawarin cewa zai gama da azzalamai da masu faɗa da addini ya kusa. Eh, wannan shine kawai saƙon. Assalamu alaikum warahmatullahi.